Qal, cewa Annabi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Idza tawadda'a ahadukum", in ɗayanku ya zo yin alaula, "falyaj'al fi anfihi ma'an", to ya sanya ruwa a hancinsa, "thumma liyantathir", sannan ya fece ruwa ɗin. "Wa man istajmar falyutir", duk wanda kuma ya zo yin istijmari, to yayi da adadi mara. Istijmari, kamar yadda za mu faɗa, yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Mafi fitowa fili ɗin shine in mutum ya zo zai yi tsarki, tsarkin da zai amfani da tsakuwa, to ya zaɓi tsakuwa ɗin nan masu adadi mara, ya yi wutiri wajen amfani da tsakuwa wajen yin tsarki bayan ya fitar da najasa a jikinsa. Wa idha stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayanku ya farka daga baccinsa, falyaghsil yada, to ya wanke hannunsa, qabla an yudkhilahuma fil ina. Ya wanke yadahu ne a wajen ku ko yadaihi? Yadaihi ko? Falyaghsil yadaihi, ya wanke hannuwansa guda biyu, qabla an yudkhilahuma fil ina, kafin ya tsoma su a ƙwaryar alaula ɗin, shine wudu'ihi ɗin, wato ruwan alaula ɗin. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, saboda ɗayanku bai san ba ina hannunsa ya kwana a lokacin da ya yi bacci. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito, kamar yadda shine sharaɗin malamin. Amma a wani lafazi na Muslim, a madadin "idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir", abin da yazo shine "falyastanshiq bi min kharaihi min alma", to ya ja ruwa, ya sheƙi ruwa da karan hancin sannan ko ƙofofin hancin sannan guda biyu. A wani lafazin kuma, "Man tawadda falyastanshiq", duk wanda ya zo yin alaula to yayi istinshaq ko istinthar, mana ya shaƙi ruwan kuma ya fece.